Allah mai girma da buwaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala game da shiryar da mu da yi akan tafarki wanda yake na addini. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya cire bayi daga abin da yake ɓata ne zuwa ga abin da yake shirya ce, sannan daga jahilci zuwa ilimi, daga zalunci zuwa adalci, daga sharri zuwa alheri. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryar da mu karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dubara ba ne, ba ƙarhi ba ne, ba wayo ba ne, ba hazaƙa ba ne ba, bal inna ma cewa kyauta ce Allah yake kyautar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan haka. Al'amari ga baki ɗaya na Allah ne, halitta na Allah ne, da haka duk abin da zai kai ya kawo nashi ne subhanahu wa ta'ala. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Muna masu shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitu wajen ya amfanar da al'umma ta hanyar ya ɗora su saman tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bauta mishi. Allah ya yi bayanin haka: haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin karan kanku, wannan manzan azizun alaihi ma anittum, yana mai wahala a gare shi duk abin da zai wahaltar da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya son abin da zai wahaltar da al'ummar shi. Sannan kuma harisun alaikum, mai kwaɗayin cewa duk wani abu na alheri ne ya ga cewa ya ɗora ku a saman shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, lalle mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala game da shiriya ta addini. A dole lokacin da ake ga cewa duniya ta waye, mutane sun ci gaba, an tahi wani karni na daban, an samu ci gaba ta kowane ɓangare, harakan tattalin arziki ne, harakan siyasa ne, harakan wane ne. A daidai wannan lokacin zaka ga wasu mutane ma zalu fi subatin amiq, ba su gushe ba, suna cikin barci mai yauni game da abin da ya shahi mi Allah subhanahu wata'ala yake so a bauta mishi da shi, miye karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zaka ga duk yanda aka waye aka ci gaba, ake ga an ci gaba, amma zaka samu har a yau akwai wanda suke bautawa dabbobi, akwai masu bautawa shanu, akwai masu bautawa bera, akwai masu bautawa duk wani abin da ka sani. Sai ka samu wani mutum gashi Allah ya yi shi ɗan adam, ya mushi kyautan hankali, amma sai ga yana wani abin da bai kamata ba ko a mizani na hankali, ya zama to mutum yana bautawa wani abin da yake dabba ne kuna makamancin wannan. To da haka wannan godiya za ka yi ga Allah da ya shiryar da kai ka zamanto daga cikin musulmai. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana godiya ga Allah subhanahu wataala, yana ce yana mai rantsuwa da cewa wallahi, manzon yake cewa ina rantsuwa da Allah, laula Allahu mahtadaina, in ba dan Allah ba da ba mu shiriwa. Babu wani wanda za a ce gashi na shiryayye ne, zai yi sallah, yayi azumi, yayi kaza, yayi kaza, yana bin ta'alim, karantarwar addini sau da kafa. Wannan kyauta ce Allah yake kyautar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Manzon yana cewa in ba dan Allah ba mahtadaina, ba mu shiryu ba, wala tasaddaqna, da ba mu yi sadaka ba, wala sallaina, kai ko sallah ba za mu yi ba. Sai ga mutum haka a cikin rayuwa yana kaiwa yana kawowa, babu sallah, babu azumi, babu dukkan wani abin da yake nuni akan cewa addini, kawai harakan duniya ce yake yi. Ita kuma duniya ko a duniyance an san cewa kayan banza ce. Abin da za a zo a yi wasu lokuta, duk irin matsayinka, duk irin dukiyarka, duk irin mulkinka, dole ana ji ana gani za a ɗauke ka ajiye ka a gehe, saboda in ta hat salahiyatuka, ka riga ka yi feri mai ka kare, ba a yi da kai yanzu, saboda jinka ya yi baya, ana maka magana, magana ma a maka tashin hankali ne. Idan aka yi magana baka jin mutane, in za a maka tashin hankali, kominka da ka sani, ganinka baka gani da kyau, ga abubuwa nan da yawa na damejin rayuwa na duniya wanda yake tattaruwa ga ɗan adam. To wannan yake maka nuni akan cewa lalle bawa aiki ɗaya ɗaya ne a gabanka, shine ka yi wa Allah godiya a game da musuluncin nan, kuma ka riƙe shi ƙamƙam, ka tabbatar da cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta za ka yi shi gwargwadon yadda Allah hore maka dama. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. ‘Yan uwa musulmi, mafi girman ni'ima ta Ubangiji subhanahu wataala akan wannan al'umma, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mana wani gata na daban akan sauran al'ummomin da suka gabata gabaki ɗaya.
Allah ya mana gata, ya zubo mu mun zamanto ƙarƙashin wannan annabi wanda shine fiyayye a cikin annabawan kuma gabaki ɗaya. Wannan ni'ima Allah ce subhanahu wataala mai girma akan mu, wanda wannan miza ta wannan al'umma shine umarni da aikin alheri, hani akan duk wani abin da yake mummunan aiki ne. Sannan mu sani cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a hajjin bankwana da yayi, ya tsaya gaban al'ummar duniya yake cewa: ala, ku saurara, kullu shay'in min amril jahiliyyati tahta qadamayya mawdu'un. Ku sani duk wani al'amari na al'amarin jahiliya, manzala ce na sa shi ƙarƙashin ƙafafuwa na, na take shi, daga yau babu hiran shi. Duk abin da yake jahiliya ne, ku bar shi. Yanzu me ake so? Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗayan ku. Kada ya zama to ƙafarka a ɗaya a gaba, ɗaya a baya, ɗaya a ciki, ɗaya a waje. A buƙata ake ka shigo ga baki ɗaya, ka zamanto musulmi ne, haƙiƙanin musulmi. Istaslamta lillahi subhanahu wata'ala, ka meƙa wuyanka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In magana za ka yi, in aiki za ka yi, in mu'amala za ka yi, dukkan wani abin da zai kai ya kawo, kana bibiyan menene Allah ya ce. Wannan shine haƙiƙanin abin da ake cewa musulunci. Mazala yake cewa bayan haka nan kuma ku sani dima'ul jahiliya, wani ya kashe ma wani dan uwan shi a cikin jahiliya, yanzu an zo an musulunta. Manzala ce wannan shi ma abu ne wanda yake yahehe, an yahe shi. Manzala ambata abubuwa da yawa irin su riba da sauransu. Wannan hadisi yana mana nuni akan cewa duk wani mutumin da ya yi imani da Allah subhanahu wataala, to wajibin shi ne ya nisanci duk wani abin da yake da alaka da burbuɗin jahiliya. Ya zamanto a ce yau ga wani mutum musulmi, bayan Allah sabkar da Alkur'ani mai girma, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi bayanin cewa aiki kaza aikin jahiliya ne, amma sai ka samu wani da sunan musulunci a yau yana aikata shi. Kaga bai kamata ba. To waɗannan ayyuka ayyuka ne da dama, suna da yawa. Na farko daga cikinsu shine ibadatul asnam, bautan gumki. Wannan aikin na jahiliya, ko gumki ko abin da yake iya tsayawa a matsayin gumki. Wannan iya daga cikin mafi girman abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shi. Kar ka bauta wa gumki, kar ka bauta wa kowa, ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Yanzu a yau ko da wani bai bauta wa gumki ba, amma za ka samu wasu hotuna yana ɗaukan su a matsayin su ne suke iya jayo amfani, suke iya tunkuɗe bala'i. Wani ya kafa a jikin motar shi, wani ya kafa a cikin gidan shi, da sunan cewa albarka zai zo kuma sharri ya tahi. Kaga wannan abin da kai bakka da wani hujja na addini akan shi, kuma irin shi ne wanda masu ɗaukan gumakai suka yi. Saboda sun ɗauki gumakan nan suka ce li yuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa. Sai ka ɗauki hoton malam wane ko shehu wane ko waliyi wane ka kafa a jikin motanka dan ya kiyaye maka hatsari, ko kuma ka kafa a jikin motonka dan ya kiyaye maka hatsari, ko ka ɗora a cikin gidanka dan ya jayo wata albarka, alhali babu wani nassi na addini da yake nuni akan wannan. Kaga ka kama hanyar ibadatul asnam, bautan gumki ko kuma bautan hoto, wanda asali na ratsewa da bauta wani Allah ya samo asali ne daga girmama waɗanda ake ga cewa 'yan ajin tubarkalla ne a wajen Allah. Da aka zo girmama sai aka yi mi? Sai aka wuce inda Allah ya ce a tsaya, ba a tsaya ba, sai aka ƙetara, sai aka shiga mi? Sai aka shiga bauta musu. Su ne bayanin da Allah ya akan aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, kana nasu ummatan wahida, ai addini ɗaya suke sama. Bayan sun rarraba, wasu sun fara bautawa ya gusa, wasu ya uka, wasu kaza, wasu kaza. Fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah riƙa aiko da manzanni, ayi gargaɗi, a ja hankalin mutane, ku bari wannan abin da kuke na ganin cewa girmama wani wanda kun ba shi haƙƙin Allah, kun ba shi haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine abin da ake so ku bari. Ya tsaya a matsayin shi na cewa bawan Allah ne, bawan Allah ne, wannan tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wataala. Kai ma so ake kai aikin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ishe ka abin buga misali, maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi wa Fatima, ya ce ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kaga da ya ce Fatima sai jingina ta zuwa ga sunan shi, ya ce diyar Annabi Muhammad, a lokacin bai ka annabin ba. Yace salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni abin da kike so a cikin dukiyata in baki a matsayina na mahaifinki. Sai ce amma ki sani la uguni anki min Allah shay'a, ba na iya yi miki komi a gaban Allah subhanahu wataala. A wani wuri yake cewa duk wanda aikin shi ya sa shi jinkiri zuwa ga Allah, to dangantaka shi batta iya sadar da shi. Wannan duka yana mana nuni akan mi?
In za ka tsaya ka bauta wa Allah sak, ka tsaya ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Wannan bayani na cewa ka yamnatan wa yasra, dole sai ka biyo ta wani, har a riƙa ba da kwatamcin cewa ai bakka iya zuwa wajen sarki ko wane ne sai ka biyo ta wani, ka biyo ta wani. Shi Allah ba a mai haka nan. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Allah ke cewa in bayi suka tambaye ka game da ni, Allah ce ina kusa, ina amsa kiran mai kira, su kiraye ni, Allah ce zan amsa musu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku kira ni amsa muku. To wannan bautan gumkin nan tana da salo daban-daban da shaidan yake hutowa mutane. A kuna san addini, yanzu an rasa yadda za a yi ku zama kahurai, to shikenan bari a zo a dasa muku wani aiki a cikin addini wanda kuma aikin nan duk wanda ya aikata shin kafirce wanzai. Sai zama to kai kana jin bautan Allah kake, ashe wannan aikin da kake aikatawa shirka ne ga Allah. Daga ran da kuma kai shirka, Allah kiyaye, ka mutu baka tuba, ka mutu baka tuba ba, to da kai da aljanna kun yi hannun riga, in jiwa, in ji Allah subhanahu wataala. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah, harrama Allah, man harrama alaihi aljanna? Allah. Allah ya ce ya haramta aljanna a kanka, ina ne makomanka? Sai ce wa ma'wahun nar, makomanka wuta ce. Allah kare mu. Da haka bautan wani Allah subhanahu wataala ta hanyar gumakai ko ta hanyar neman ɗauki a jikin wasu kabarurruka ko a je gindin kabarin ana ɗawafi, ana cewa al'amura sun rikice, kasuwanci ya iya, aiki ya iya, a kama mana, a sa mana hannu. Wallahi duk wanda yi wannan ya yi bara'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kwata-kwata. Ka bar addinin Allah, ka jaddada kalma ta la ilaha illallah, saboda abu ne wanda ba a roƙon shi a wajen kowa sai wajen Allah, sai ka roƙa a wajen wani wanda ba Allah ba. Abu na biyu daga cikin abubuwan da aikin jahiliya ne wanda suna maimaituwa a cikin wannan al'umma, Manzala sallallahu alaihi yake cewa a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, manzala ya ce la yadhhabu al-layl wan nahar, dare da yini ba za su gushe suna zawwa ba, ba za su tahiye ba har sai an riƙa bauta wa Lata da Uzza. Me Lata da Uzza? Kaga babu Lata a yau, babu Uzza a yau, amma za a riƙa yin wani aikin da yana kamancece ne da wannan. To kasancewar kai wane kama shi kuma wancan ya ma Lata, wancan ya ma Uzza, dukkan makomar ku ɗaya ne. Me yasa? Saboda wannan abin da aka hana na sanya wa Allah kishiya shine kuka yi. Ya zama to wani ai shi wani wane ma wani, shi kuma wani wane ma. Wanda kaga hadisi ne ingantacce a cikin Sahihu Muslim. Sannan daga cikin ayyukan jahiliya wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari zai yi saura ya wanzu a cikin wannan al'umma, akwai abubuwa kamar haka. Na farko, alfakhru fil ahsab, jijji da kai ta ɓangaren da ya shahi dangantaka. Ka riƙa ga cewa ku ku ne suwa ne, ku ku ne kabila kaza, kun yi kowa. Wanda wannan kuma yana na yana maimaito a cikin al'umman nan. Akwai kabilun da suna jin cewa su ƙarshe ne, wanda wannan kuma jahiliya ce. Manzala sallallahu alaihi yayi umarni akan a bar shi, kar ka riƙa ga fifiko akan wani saboda kai kabila kaza ne, shi kabila kaza ne. Wannan kabilu da Allah ya sanya mu daban-daban, wannan Bahaushe, wannan Bazabarme, wannan Balarabe, wannan Buzu, wannan Batibe, wannan Bahulace, wannan wane ne, wannan lita'arafu, saboda ku gane junanku ne. Amma inna akramakum indallahi man atqakum, wanda ya yi a wajen Allah a cikin ku gaba ɗaya, ba ruwan Allah da kai kabila kaza ne, a mai tsoron Allah shine na Allah, ko da ana ga cewa ba kowa ba ne a cikin al'umma. Manzo Allah yake cewa ruba ash'asa akhbar madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Sai ka samu mutumin da ana ga ba kowa ba ne a cikin al'umma, in ma ya zo kofan gidanka sai ka ce kai a ce bakka ne, ko kuma a rihe ƙofa a halan shiga. Manzo Allah ya ce amma inda zai rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai an yi ruwa yanzu, yanzu Allah zai yi ruwa, ba zai kunyatar da shi ba, saboda alaƙa tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. To kar kai jijji da kai game da abin da ya shahi dangantaka ka, wannan iya daga cikin ayyuka na jahiliya. Sannan abu na biyu, at-ta'anu fil ansab, ka riƙa sukan kabilan wane, wane kaza ne, wane kaza ne, ku ku ne wankakku da mai kuna makamancin wannan. Wannan baya halatta. Shi al'amarin rayuwa in dai addini za a yi, babu zance wani a su wane kaza ne, su wane kaza ne. Kakka soki kabilan wani, kuma shi ma wani kai soki kabilanka. Sannan ba haka nan kuma kai kakka riƙa jin cewa ka fi kowa. Wannan bai daga cikin ɗabi'a addini. At-takabbur wa tajabbur shine abu na farko da aka saba ma Allah subhanahu wataala da shi. Lokacin da Allah ya umurci Iblis da sauran mala'iku akan su yi sujada ga Annabi Adam, Annabi Adam me Allah Iblis me ya ce? Yace ana khairun minhu. Yace ya za a ce in mai sujada alhali ni na hishi? Daga kaji kalmar ni na hishi an bace. Allah kiyaye. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan da manzon Allah ya ambata shine al-istisqa'u bin nujum, a bayani akan abin da ya shahi ruwan sama ko kuma shayarwa Game da amfani da tauraru, a ce tauraruwa kaza ta huto wuri kaza, ko a zo a zuba wasu tauraru a ce ai shekara kaza kaza za a yi saboda tauraruwa ta tsaya kaza ko ta wani abu makamancin wannan. Abu na huɗu shine al-niyaha. An-niyaha shine kuka irin na boda, kururuwa na kukan mutuwa. Wannan iya daga cikin ayyukan jahiliya wanda kuma ana yin shi har a yau. Kaga mata suna gyara murya in an kusa gidan da aka yi mutuwa, sai an samu kuma wadda take da kauɗi sai a sa ta gaba saboda ta tera sauran su ma su bi bayanta. To wannan jahiliya ce. Kuma duk macen da take haka lalle tabbas akwai la'anta a kanta. Ba hana ki ba ki yi hawaye, ki yi shesheka irin na kuka, wannan ɗabi'a ce ta adam, ba hana mutum ba. Amma haka a riƙa ana kururuwa saboda a haɗiye mutane cewa fa wani mai girma ya mutu, wannan haramun ne. Daga cikin ayyukan jahiliya akwai rantsuwa da wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan rantsuwa kuma da kowa, ko da me zaka rantsa in ba da Allah ba, to ka buga gehe kuma kayi abin da ke haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahlifu bi abaikum, kar ku rantse da uwayenku. Kar ka ce na rantse da kakana, ko na rantse da babana, ko na rantse da takwaran kwatsa, ko tarnatsa, ko ta arewa, ko na makamancin wannan. Duk abin da zaka rantse da shi wanda ba Allah ba haramun ne, bai halatta a gare ka ba. Wata rana Abdullahi dan Umar ya ji wani mutum yana rantsuwa yana cewa lawal Ka'aba, a'aha ina rantsuwa da Ka'aba. Sai ya ce mishi a'a. Abdullahi dan Umar ya ce mishi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani ba Allah ba yayi shirka. Kaga ita kuma shirka ko karama ce hatsarinta yahi dukkan wani aiki na zunubi. Daga cikin ayyukan jahiliya akwai attabanni, mutum ya ɗauko wani ko da sunan ɗan aiki ko da sunan maraye ko da sunan wane ne, sai ka jingina shi zuwa gare ka kai, ya zamanto alakwalle ko a makaranta in aka kama sunan shi sai a faɗi sunanka a matsayin kamar kai ne baban shi. Wannan baya halatta. A samo asalin sunan baban shi, in ko babu ya za a yi? Misali ɗan da aka tsinta, malamai suke cewa sai a sa mushi, sai a ce wani, misali sunan shi Muhammad, sai a ce Muhammad, sai a ce bun Abdullahi. Me yasa? Abdullahi bawan Allah. Waye bawan Allah nan? Baban shi in ma wane ne? Ko kuma a ce mashi Abdurrahman ko wani makamancin wannan. Shi dai a jingina shi zuwa ga wani dan wani dan bawan Allah, wani dan bawan Allah. A faɗi sunan yaron, misali a ce Musa sunan shi, sai a ce bayan shi sai a kawo Abdurrahman. Abdurrahman bawan Ar-Rahman. Waye Ar-Rahman? Allah. Kenan da ba san ba wane ne, amma ba a jingina shi zuwa ga wani wanda yake ba shi ba. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. To wannan iya daga cikin ayyukan jahiliya wanda suna maimaituwa a yau. Yau a dalilin siyasa wani sai sake sunan baban shi, dalilin fartin su sai ya sake ɗauko sunan wani ya ɗora ma kanshi ya tura na baban shi. Allah kiyaye. To wannan attabanni iya daga cikin ayyuka na jahiliya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wasu abubuwa guda uku suna daga cikin abin da Allah yake hushi da su. Na farko, mutumin da zai je harami na Makka ko Madina ya saba ma Allah subhanahu wataala, da mutumin da zai kirkiri wata sunna ta jahiliya ya kawo ta cikin musulmi, haka kuma da mutumin da zai zamanto ya bi jinin wani ya kashe shi ba tare da wani haƙƙi wanda addini ya rarra shi ba. Ayyuka na jahiliya suna da yawa. Hukumci da abin da wani Allah subhanahu wataala ya sabkar, a yi hukumci da abin da ba da abin da Allah sabkar ba, wannan iya daga cikin ayyukan jahiliya. Sannan daga cikin ayyukan jahiliya akwai tabarrujun nisa, mata su riƙa hutowa cikin tsiraici, nuna gangan jikinsu, su sa jip matsatse, wando matsatse, riga bodi ta matsa jikinsu, uba yana kallo, uwa tana kallo, su hutu haka nan. Wannan alama ce daga cikin cewa lalle wannan gidan naka yana tahiya akan tsari irin na jahiliya wanda tun kan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Daga cikin ayyukan jahiliya akwai zuwa wajen yan duba da bokaye da yan tsubbu. Wannan shi ma iya daga cikin ayyukan jahiliya. Manzala ce duk mutumin da ya tayi wajen dan duba, tahiyan kawai kaka gaskanta shi, sai ka yi sallan kwana 40 Allah bai amsa. In ka gaskanta shi kuma ka kafirce wa alƙur'anin da aka sabkar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga dai duka akwai hatsari mai girma. Yan uwa musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin jumlan ayyuka irin na jahiliya. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu karantar da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.